Ta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Kuma kamar yadda muka ji, huɗubar tana magana ne ko tana tsoratarwa ne akan sakin harshe da yin maganganu da ba su da amfani ga wanda ya yi su, ma'ana a kiyaye harshe daga abin da za a furta. Allah ya ba mu ikon yin haka. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huɗubar ta ci gaba da cewa bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku kiyaye harsunan ku, domin abin da kuke faɗa na kalamai tabbas Allah Maɗaukakin sarki yana kiyaye sa, ma'ana ya sa waɗanda ke kiyaye waɗannan kalaman da kuke ambatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu abun da za ku furta na harsunan ku face akwai mala'iku da ke rubuta wannan kalamai da kuke. Allah Maɗaukakin sarki yake ta sanaktubu ma qalu, ya ce da sannu za mu rubuta abin da kuke ambatawa. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm, sai ku riƙa faɗin maganganu da bakunan ku abin da ba ku da ilimi a kansa. Wa tasabunahu hayyinan, kuna tsammanin wannan abin ɗan ƙarami ne, wa huwa inda Allahi azim, amma a wurin Allah babba ne. Ya ku bayan Allah, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya mana umarni mu zama masu yin shiru a cikin magana da za mu yi wadda ba alkhairi ba ce ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Allah madaukakin sarki yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum, da yawa cikin ganawar da mutane suke yi da junansu babu alkhairi, illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, sai waɗanda suka yi umarni da abin da yake sadaka ne ko wani abu kyakkyawa, aw islahin bainan nas, ko kuma gyara tsakanin wasu mutane. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan ababe da aka ambata a sama, umarni da kyakkyawa ko sadaka ko daidaita tsakanin al'umma, yana mai neman wato yardar Allah cikin wannan abu da yayi, Allah ya ce fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu zake masa da lada mai girma daga wajen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yadda ya ba wani mutum shawara da ya zo neman shawara a wurinsa dangane da sha'anin harshensa. Ya tabbata a ingantaccen hadisi, wani mutum ya zo wajen manzan Allah yake cewa dullani ala amalin yudkhilul aljanna, ka nuna mana wani aiki da zai shigar da ni aljanna, ma'ana ka faɗa mana wani aikin da za ni ya shigar da ni aljanna. Qala sallallahu alaihi wasallam amsik hadha, sai manzan Allah ya ce riƙe wannan, wa ashara ila lisani, sai nuna harshensa, mana ya ce riƙe harshenka. Fa'ada alaihi, sai wannan mutum sai ya ga cewa to ai wannan abin dan ƙarami ne, in riƙe harshe na kamar kaka, ai ba wani abu ba ne abin da zan faɗi harshe. Fa qala, sai manzo Allah ce taqilat ka ummuka, amma baka da fahimta. Hal yakubun nas, yanzu har akwai wani abu daga cikin gabai na gabobin mutane wanda alama hal yakubbun nasu ala manakhirihim fin nari, akwai abin da ke sa a wurga mutane su yi sadda kai ta karan hanshinsu a cikin wutar jahannama. Ai babu wani laihi ko wani abin da ke jawo laihin da ke sa a wurga mutum a cikin wutar jahannama ya fada bisa karan hancinsa, illa hasa'id alsinatihim, face sai girbe-girben harsunansu. Ala ce wal muradu bi hasa'id alsinatihim jazaa'ul kalam al muhram, wato abin da ake ne wannan girbe-girben harshe shine sakamakon abin da harshe yake yi na kalamai waɗanda suke na haramun. Shi harshe wa kamar yadda muka sani kamar mai gona ne da zai iya shibka abin da ya ga dama. Idan ka so da harshen ka za ka shibka alkhairi ta hanyar faɗin abin da yake alkhairi ne, to wanda ya shibka alkhairi da shi to tabbas kuma zai girba alkhairi da wannan harshe, kuma zai girbe shi a gobe da kiyama. Wanda kuma ya shibka kishiyar alkhairi ta hanyar yaɗa wasu maganganu na haramun ko.
Ko na sharri ko dai na giba, to ya sani cewa kuma zai girbi nadama a gobe alkiyama. Allah shi kiyaye mu. Hakika shi sabo na magana da harshe yana kai mutum zuwa ga ya aikata shirka. Ma'ana ana yin shirka da harshe, kuma ita shirka ita ce mafi girman zunubi da ake saba ma Allah da ita. Haka abubuwan da harshe ke yi, daga cikinsu akwai faɗin, wato ka faɗi ma Allah ƙarya, ka faɗi magana ka jingina ta zuwa ga Allah, alhali kuma ba haka abin yake ba. Wannan yana shiga cikin wato aiki da mutum za yi da harshe, shine faɗin ƙarya ko shaidar ƙarya, ko kuma mutum ya yi wasu abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Hakika yana daga cikin waɗannan shine giba da annamimanci. Ya tabbata a hadisin Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: innar rajula la yatakallama bil kalimati la yalqa laha balan. Lalle zaka samu mutum yana yin magana bai ɗauke ta komai ba, kuma ita wannan maganai magana ce mai sauƙin faɗa, magana ce da shi a wurin shi ba komai bace ba, amma kuma saboda Allah yake nufi, Allah Maɗaukakin sarki ce ya rufa wallahu biha darajat, sai Allah ya ɗaga darajar bawa a dalilin wannan kalma. Wa innal abda, kuma za ka samu lalle bawa, la yatakallama bil kalimati min suqtillah, zai faɗi wata magana da take fusata Allah, la yalqa laha balan, bai ɗauke ta komai ba, shi ba wani abu bace, bai ma ya mamanta da ya faɗe ta, amma kuma wannan kalmar dalilin ta ya hawi biha 70 kharifan finnar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya wurga shi cikin wata jahannama da zai yi nutso da ita, wato wadda za ta kai tafiya ta wajen shekara 70 cikin wutan ma tukun yana tafiya cikin wutai, kawai dalilin wannan kalmar. Allah shi kiyaye mu. Ya ku bayan Allah, hakika ya kasance magabata na ƙwarai yana daga cikin abin tsoronsu shine harshe, abin da za su furta da shi. Sai na Ababakar, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, wanda shine mafi alkhairi ga dukkanin al'umma bayan manzan Allah a wannan al'umma, ya kasance yana cewa, wato hadha allazi awradani al-mawrud, wannan shine wanda yake kai ni zuwa ga inda nake zuwa, mana ya gangara ni magangarar da nake kaiwa. Mana harshe shi ke kai mutum matsayin shi, ko ya kai shi wani wurin da bai yi aune ba ya kai wurin. Haka Abdullahi dan Abbas ya kasance yana riƙe harshensa, ya ce kai canka ka faɗi alkhairi ka samu riba, sannan ka yi shiru daga abin da yake mummuna ka kuɓuta. Idan ka ba haka ba, to haƙiƙa za ka yi nadama. To sai a ce ma Abdullahi dan Mas'udin, Allah shiga bata malam, ya kake faɗin wannan magana? Sai ya ce haƙiƙa labari ya zo mana cewa a cikin jikin ɗan adam kaf babu mafi sharrin gaba da ke kai mutum zuwa wutar jahannama irin harshensa. Shi yasa yake kurarin wannan harshen. Amma su da yake malamai ne, suna faɗin wannan ne don koyar da ɗalibansu da ke wurin, domin idan ka kama harshe kana cewa kai can ka harshe, kai ina ruwan harshe ma da abin da kake faɗa, bai ma jin abin da kake faɗi. Amma wannan abin da kake yi ai darasi ne ko kuma wani ilimi ne kake ba ɗalibanka da ke kusa da kai don su kiyaye wannan harshen, ba wai don shi harshen na jin abin da ake cewa ba. Wannan maganar iri ɗaya ce da maganar da sai na Umar ya faɗa dangane da Hajar al-Aswad, wannan bakin dutse wanda manzon Allah kan sumbace shi idan lokacin yana cikin ɗawafi. In an samu dama a sumbace shi, in ba a samu dama ba kuma a ƙyale shi. To shine sai na Umar yake cewa kai wannan dutse na san ba ka iya cutar da mutum, ba ka yi amfanar da shi, kuma ni ba dan na ga manzon Allah ya sumbace ka ba, da ni ma ba ma zan sumbace ka ba. Ma'ana yana son ya nuna masu cewa duk da wannan dutse yana da wata daraja ta musamman, amma a sani cewa shi wannan dutsen shi bai kai matsayin abota mashi ba. A'a, ana yin wani abu ne da manzon Allah kaɗai yake yi, dan kada wani ma ya riya cewa akwai wani abin da ake yi ko shi dutsen yana maganin wani abu ko wani abu makamancin wannan. Sai na Umar ya koyar da wannan ne ba dan shi dutsen yana jin abin da yake cewa ba. To irin wannan magana ce Abdullahi dan Abbas ya aikata, cewa mu sani cewa harshen mu mu riƙe shi, mu zan duk abin da za mu furta mu san cewa abu ne na alkhairi, in ba alkhairi ba ne to mai shiru shine abin da ya fi zama alkhairi a gare mu. Abdullahi dan Mas'udin yana cewa na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, Wato babu wani abu mafi zamewa a jikin ɗan adam da yake karkacewa ka kwabo shi irin harshe. Haka Hassanul Basri yake cewa shi harshe shine jagora na jiki baki ɗaya. Idan ya karkata wuri, to duk gaɓoɓi sai su karkata wannan wurin. Idan ya kame, sai gaɓoɓi su kame, su zama kamammu. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa yawan surutu cikin abubuwan da ba a da buƙatar su, to wannan abin yana kawo bushewar zuciya. Shi kuma bushewar zuciya haɗari ne ga bawa. Ya tabbata a hadisin da aka samu daga Tirmizi, daga Abdullahi dan daga Umar dan Khattab, kuma marfu'an, daga Abdullahi dan Umar yake cewa la tukthirul kalama bi ghairi dhikrillah, kada ku yawaita wato yawan surutu ba kuma ambaton Allah ba ne ba. Fa inna kathratul kalam, domin ku sani cewa yawan surutu wanda ba ambaton Allah ba, zikiri ba, karatu alqur'ani ba, qaswatul qalbi, yana wato yana busar da zuciya. Wa inna abadan nasu anillahi alqalbul qasi. To wanda kuma ya fi nisa da raman Ubangiji subhanahu wataala a gobe da kiyama shine mai busassar zuciya. Shi yasa ita zuciya tana da matsayi matsayi guda uku da take hawa har ta kai wannan matsayin. Ma'ana zuciya za ta rabkana, ta rabkana, ma'ana ta rabkana, abin da ya shahi alkhairi ba ta shi take ba, kawai tarin jaya kan abin da yake shagaltuwa ne da duniya. Daga nan sai wannan zuciya ta yi tsatsa, daga nan sai ta bushe. To idan zuciya ta kai wannan matsayin a kowane aiki da ake, to shikenan ta kai wani matsayin da ba ta iya kwabuwa. Shi yasa kamun ma ta kai wancan bushewar tsatsa kawai ma Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Bari ma kai, ai zuciyarsu ta yi tsatsa kan abin da suke aikatawa. Shi yasa ba za su dawo ba, ba za su dawo ba su bi hanyar da ya kamata. Sai ka riƙa jin cewa ga wani abin da daidai ne, amma kuma mutum ya zame yana yin abin da ba daidai ba, kila zuciyarsa ta bushe. Wannan kuma mu sani cewa yawaita aiki wanda ba na alkhairi ba yana kai zuciya a runnan matsayi. Idan mutum ya aikata wani aiki na zunubi, to sai a ɗisa wani baki a zuciya tai. Idan ya tuba sai a goge, idan bai tuba ba ya ƙara sai a ƙara ɗisawa. Haka bai tuba ba kuma yana ƙarawa, haka za a yi ta ɗisawa, a yi ta ɗisawa. To shine zuciya za ta kai wannan matsayin, ta kai tarabkana, ya ji ma shi dole duk ma ba yadda za a yi masu ya aikata wannan abin. Daga nan kuma sai zuciyarsa ta yi tsatsa, mana ta burkiɗe da wannan abin. To lokacin da ta burkiɗe duka, to in ta bushe, to shi kenan. Yanzu lokacin da ka zo kana mai wa'azi cewa wannan abin ba daidai ba ne, shi yanzu abin da kawai ɗan nauyi nauyinka da yake ji kada ma ya tashi, amma kana haɗi yana shiga ta nan yana hita nan, inda kawai mai maganan nan yake barinta. Shi yasa an samu wani malami da zai ma wasu nasiha, sai suka ce kai malam dakata, ai duk ƙarshen ta dai wuta zaka ce, mu kuma mun san sai mun shiga wuta. To kaga shikenan, me zai kuma ƙara haɗi masu? Ƙarshen abin da zaka tsoratar da wani don gane da abin da yake aikata, aka ce kada ya shiga wuta, to shi ya ce kan ma ka ce man komai, mu wuta mun san sai mun shiga. To kaga ba abin da aka ƙara haɗi mashi, shikenan an gama. To irin waɗannan mutanen su ne waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe, ta bushe kan wannan aiki. Allah raba mu da irin wannan aiki. Da haka ba a san yawaita ayyuka ko kuma kalamai da ba su da amfani, domin waɗannan kalamai da ba su da amfani suna kawo bushewar zuciya. Ita kawai in zuciya ta bushe, to ba sauran alkhairin da zai ƙara shiga cikinta, shikenan kawai. Allah shi kiyaye mu. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa shi wannan harshe fa yana da wasu hatsarori, yana da hatsari da yake da shi da yake jawo ma mai shi. Yana daga cikin hatsari shine mutum ya fada cikin abin da bai ba ma ruwan shi da shi, bai shahe shi ba, ba a tsoma shi ba, haka nan ya shiga da karambanin shi. To wannan yana daga cikin matsala da harshe ke, wato ka faɗi wani abin da ba ruwanka ba ciki, dama ba a nemi shawarar ka ba, kuma in ba kai magana ba ka da laifi, kuma sannan kai ba a sa ka kai wannan maganar ba, kuma kai kuma ba ta ma da amfani maganar taka. To don haka wannan yana daga cikin illa ta harshe, yana daga cikin matsalolin harshe. Amma a nan ba ana nihin wa ka ga wani abin da bai da kyau ba ka yi shiru ka ce ai ba a sa ni ba. Ma'ana wannan hadisin da yake cewa min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, yana daga kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai dame shi ba. Ma'ana nan ai bar abin da ba ya da amfani a rayuwar shi, shine ake nihi. Amma ka'ida ta musulmi Al-muslimu akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne. Da haka manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin da ba daidai ba, to ya tsawatar da aban wannan abin ta hanyoyi guda uku: ko ta hanyar wa'azi, ko ta hanyar hana da hannunsa, ko kuma ya ki abin da zuciyarsa. To kaga a nan wurin ba za ka ce a ni ba ruwana da wannan ba. Za ka iyakacin ƙoƙarin ka nan wurin ka aikata abin da ba shi da amfani a rayuwarka, kuma ka yi shi da harshe. Sannan abu na biyu, yana daga cikin matsala da harshe ke jawo bawa shine kutsawa cikin maganganun banza da ba su da amfani. Wato kawai kai ta labarai. Wannan yana da alaka da wayoyi da muke amfani da su, amfani da social media. Wani za ka ga ko kan shi ke bai ci, ko kan shi ke ciwo, sai ya yada ya ce kusa da cikin addu'a. Wani kuma duk abin da ya ji na labari, ko ma kaka yake, kawai bai tantance, sai ce an yi kaza. Daga ƙarshe sai ka tantar da wannan abin ba gaskiya ma ba ne ba. To kuma ya riga ya yi nisa, ya yaɗu duniya, musamman kafa ta Facebook, ita tana amfani da duniya baki ɗaya. Idan ma da kila WhatsApp ne, wani ɗan group ne, to kila sai ka shiga wannan group ɗin ne kaɗai ya ga abin. Amma shi Facebook duniya yake amfani da ita baki ɗaya. To kaga sai ka saki abin kuma sai a ce kuma ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana daga cikin abubuwa da ke kai mutum cikin wutar jahannama. Har ma saboda tutse da wulakanci da mala'iku za su yi ma 'yan wuta, sai su tambayi 'yan wuta suna cikin wuta: ma salaka kun fi sakar, me ya ku cikin wannan wuta ta sakar? Sai su ce qalu lam nakum minal muslimin, ba mu yin sallah, wa lam nakun nut'imul miskin, sannan ba mu ciyar da miskini, marowata ne mu. Sannan sai suka ce wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, sai kuma ka riƙa cikin kutsawa cikin labaran da ba su da ba namu ma ba ne, ko kuma labarai na ƙarya. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, malamai suka ce shine su riƙa kutsawa cikin labarai na ƙarya, suna labarai na ƙarya su yada tsakanin al'umma, wala Allah wannan labarin ma'aita da wata husuma. To kaga yana daga cikin matsala da harshe ke jama mutum shine kutsawa cikin maganganu na ƙarya ko maganganun da ba su da amfani. Da haka yana daga cikin matsalolin harshe. Abu na uku shine wato shine yawan gardandami, yawan gardama. A same shi wani dan gardama ne, ko ina ya yi gardama da shi, shi bai da wani aiki sai gardama. In ya ce kaza hori ne, to dole a ce kaza hori ne, ai ta gardama da shi, dole a sakan mashi. To wannan ma ita wannan gardama ita kanta yawan yin ta cikin abin da bai da amfani to ba daidai ba ne. Idan jayayya ta zama jayayya ce ta mai amfani, to babu laifi, don Allah ya ce wa jadilhum billati hi ahsan, ka yi jayayya cikin abin da yake mai kyau. A kana son ka nuna mutane wani abin da kila an kawo wata shubuha, sai kake son ka ɗebe mutane wani shubuha don su gane, to wannan babu laifi, babu laifi wannan. To don mi? Don saboda mutane su fahimci wannan. Kila in sun tashi da wannan, wani ya gina wata aƙida shi ko wani imanin shi akan wannan abin. Amma yawan gardama da abin da bai dace ba, wannan ba daidai ba ne ba. Sannan yana daga cikin matsalar harshe shine ba'a da maganganu na banza. Duka waɗannan abubuwan suna daga cikin matsaloli na harshe. Sannan yana daga cikin matsalolin da harshe ke jama bawa shine giba da annamimanci. Wannan wa suna daga cikin manya-manyan wato zunubai, suna da cikin kaba'ir zunub. Ita giba ita ce ka ambaci dan uwanka da wani abu wanda yake baya son a ambace shi da shi kuma baya nan. Ko da barawo ne, ka ce ai barawo ne, kaga dai yayi sata kuma barawon ne, amma ambatan shi a wani wuri na aibata shi, to wannan shine giba din. Ba labari ne ya kama ba aka wuce wurin, a'a, kana aibata shi ne a wannan lokacin. Ita kuma annamimanci shine ciratar zance daga wani wuri zuwa wani wuri don ka yaɗa banna. To wannan dalilin su Allah madaukakin sarki ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya riƙa gibar sashi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan fakaritum. Shin ɗayan ku yana son ya riƙa cin naman dan uwan shi yana ɗanye a yanko mai ya ci? Kaga wannan ba zai yiwu ba, ba mai son haka. Da haka gibar dan uwanka yana daga cikin mafi sharrin zunubi. Kuma idan kai giban mutum, zunubi ne tsakaninka da shi. Ko ka yi istighfari Allah bai gafarta ma, sai shine ya gafarta maka. Da haka in ka zagi wani, ka ci mutuncin shi, ka zazzage shi baya nan, to karanci abin da malamai suka ce shine idan ka tuba sai ka ce mashi to wane nan dai mun yi magana ka, ma'ana ba sai kai mai dalla dalla ba. Wala Allah yan kai mai dalla dalla ku yi rigima ma ya ce ba yahewa. To wannan dai gaskiya ma mun yi magana ka.
Kuma nike nadama daga baya na ga ba mu kyauta ba, na zo na ce da Allah ka yi haƙuri kan abin nan dan kai baka ma sani ba. Kaga a haka zai iya cewa wannan ai ba komi. To idan ya yahe ma, Allah ma ya yahe ma. Kun ga wannan yana da wahala, dan ba kowa ba ne ma za ka yi wannan kuma ka iya zuwa wurin shi kai ƙarin hali ka je ya yahe maka. Shi yasa zunubin da ya fi girma shine shirka, amma zunubin da ya fi haɗari shine zunubi na tsakaninka da abokin halitta. Domin shi ba kowa ba ne zai iya ƙaryan hali ya je ya ce wani ya haƙuri da Allah ka yafe mani, in kuma sata ce ka ce ka abinka da na sata, ba kowa zai iya wannan ba. Shi kuma zunubi da ke tsakaninka da abokin halitta, wallahi Allah ba ya yi shi. Ko maka ka je ka zanna masa ka bar ɗakin Ka'aba, ka runguma ɗakin Ka'aba, Allah gafarta mani, Allah gafarta mani, wallahi Allah bai yayi ma zunubin ka da kai da abokin halitta, sai idan shi ne ya gafarta ma, sai in shi ne ya ma afuwa. To kaga da wannan ya kamata mu kiyaye harshen mu. Da haka faɗin manzon Allah da ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wanda duk yayi imani da Allah da ran tashin alkiyama to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wannan shine mafi alkhairi. Kaga abin da manzon Allah ya ba da shawara, yayi izina da waccan ayat ce da Allah yake cewa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba abin da za ku furta face akwai mala'iku masu rubuta. Kaga idan ka faɗi alkhairi za a rubuta alkhairi, idan ka sharri ne baka faɗe shi ba, ba za a rubuta shi ba. Ka taimaki kanka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimaka mana da kiyaye harsunan mu, ya taimake mu wurin faɗin alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abubuwan da muka faɗi na alkhairi Allah ka ba mu ladan su, waɗanda muka faɗi na kurakurai Allah ya gafarta mana. Wannan shine ƙarshen kuɗubobi guda biyu, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana dacewa. Allah muna roƙonka ka sabkan mana da ruwan sama mai albarka, ka ba mu ruwan sama wanda bai fi ƙarfin gidajenmu ba da inda muke zama, ka kare mu daga wannan bala'i na iska da ake fama da shi a wasu wurare. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ruwan sama mai yawa mai albarka, ka sanya albarka a cikin abin da muka shibka, ka sanya albarka a cikin abin da muka noma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka zamnar da wuraren mu lafiya, wuraren da ake fama da tashi-tashin hankula Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsamar da mu daga cikin wannan tsadar rayuwa da ake fama da ita. Allah ya kama mana sauƙi da sassabci. Wuraren kuma da ake fama da tashi-tashin hankula, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai zaman lafiya a waɗannan wurare. Waɗanda ba su da lafiya, yan uwanmu da suke asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasa rayuwarsu, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu. Mu kuma Allah sa mu cika da imani da ajalin mu ya zo. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.